Barkamu sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A jiya Asabar ne aka buɗe taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin Ƙungiyar Tarayyar Afirka karo na 37 a birnin Addis Ababa. Daga cikin shugabanni da suka yi jawabi a wannan taro da dama sun mayar da hankali kan yadda ake ci gaba da fuskantar juye-juyen mulki da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. Yayin da a Mali wasu bayanai daga arewacin ƙasar ke cewa da dama daga cikin tsofin ma'aikatan rundunar wanzar da zaman lafiya da suka yi aiki a wannan yankin na shirin a biya su kuɗaɗen su. Sai a Isra'ila, inda Firaministan Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa zai kai farmaki ta ƙasa zuwa yankin Rafa. To sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musuma da wannan labari da ya shafi taron ƙungiyar ƙasashen Afirka na AU karo na 37 da aka soma a jiya Asabar a birnin Addis Ababa. Daga cikin manyan batutuwa da za a magance su har da tashe-tashen hankula da ke da nasaba da sauye-sauye na mulki da ba su dace ba a ɓangaren tsarin mulki kenan na ƙasashen nahiyar, wanda shugaban a jawabin shugaban na Ƙungiyar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad kenan ya zana wasu daga cikin ƙasashen nahiyar da aka ci gaba da fama da rikici da yaƙi ya ci ya cinyewa da suka hada da Sudan, Libya. Musa Faki ya duba yawaitar sauye-sauyen da ba su dace ba, inda ya bayyana cewa ECOWAS ta raunana sakamakon janyewar ƙasashen Sahel da suka hada da Niger, Mali da kuma Burkina Faso, rikicin siyasar Senegal da kuma sake bullar tashe-tashen hankula a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sai dai Firaministan Habasha kuma mai masaukin baki Abiy Ahmed ya dage kan ci gaban Afirka tun bayan kawo ƙarshen mulkin mallaka da kuma ƙalubalen da ya kamata nahiyar ta fuskanta a halin yanzu. Daga cikin jawabai da aka samu na wasu shugabannin, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya a shirye take ta karɓi bakuncin Babban Bankin Afirka ko shawarwari daga gare ta bisa manufar yarjejeniyar Abuja. A yayin da yake jawabi ga shugabannin a taron ƙungiyar na AU karo 37 a birnin Addis Ababa, shugaban Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta haɗa kai da ba da goyon baya ga Hukumar Tarayyar Afirka tare da haɗin gwiwar ƙasashe mambobin wannan ƙungiya domin tabbatar da ganin an tabbatar da tsaro da kuma tafarki na gari. Shugaban ya tabbatar da cewa nasarar da Afirka ta samu wajen magance kalubalen da take fuskanta ya ta'allaka ne kan tsayin daka kan kudurinta, wanda a ganinsa wanda aka gina ba bisa tushen haɗin kai mai zurfi ba, idan har ana son kaucewa ci gaba da dawamar matsalolin da ake da su da kuma haifar da sabbi. Wasu bayanai daga arewacin ƙasar Mali na nuni cewa tun bayan da rundunar wanzar da zaman lafiya ta MINUSMA ta kawo ƙarshen aikinta a ƙasar sama da wata ɗaya da rabi a hukumance, tsofin ma'aikatan MINUSMA ɗin na ci gaba da jiran karɓar diya sakamakon rasa ayyukansu. Tsawon shekaru 10 da rundunar ta MINUSMA ta ɗauki dubban 'yan ƙasar Mali aiki, akwai mutane 859 daga cikinsu, a cewar alƙaluman hukuma daga watan Yuni 2023, waɗanda ma'aikatan hukumar ne, kuma yanzu haka ba a biya su diya ba ko kuma babu ɗuriyar ma lokacin da za su karɓi waɗannan kuɗaɗe. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Senegal, ƙungiyar Arsunu, wanda ke nufi mu kare zaɓenmu a ƙasar, bayan samun izinin gudanar da tattaki a jiya, ta bayyana aniyar ta na ci gaba da saka matsin lamba har sai an gudanar da zaɓe a wannan ƙasa. Tattakin ya gudana ne a Dakar, inda dubban 'yan ƙasar suka kasance ɗauke da alluna da ake iya karanta cewa "Macky Sall, ka ƙara wa'adin shugabancinka, shirya zaɓe ne mafita." Majalisar tsarin mulkin ƙasar ta soke ɗage zaɓen da shugaban ƙasar ya bayyana a na ranar 25 ga watan Fabrairu, amma masu hikima sun lura cewa ba za a iya gudanar da zaɓen a ranar kamar yadda aka tsaida ba, ba tare da fitar da sabon jadawali ba. A birnin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, gabacin ƙasar kenan, rundunar sojin Congo ta zargi jiragen yaƙin Rwanda da kai hari a tashar jiragen saman yankin, harin da ya lalata jirgin yaƙin ƙasar ta Congo. Wannan harin bai hana zirga-zirgar jirage a filin sauka da tashin jirage na wannan yankin ba. Sai dai kakakin rundunar sojin Congo a arewacin Kivu ya jaddada cewa cikin daren Juma'a ne zuwa wayewar garin Asabar jirage marasa matuƙa suka kai wannan harin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya Asabar yana mai bayyana aniyarsa ta sa ta kai farmaki ta ƙasa zuwa yankin Rafa, yankin da ake da kusan Falasina miliyan 1.400.
Sanarwar da ke zuwa a wani lokaci da ƙasashe da dama ke ci gaba da yin kira na ganin an cimma tsagaita buɗe wuta da kuma sulhu. Kazalika, Rafa na ɗaya daga cikin yankunan da ake da cunkoson jama'a. Qatar na nuna shakku dangane da batun cimma tattauna mai ɗorewa tsakanin Isra'ila da Hamas, biyo bayan waɗannan kalamai na Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a.